Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mirabi Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu? Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips? Kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shape ɗinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Albishir a gare ku 'yan uwana mata, Mirabi Palace mun buɗe muku wani ɓangare na musamman domin koyar da sana'a ga 'yan uwanmu mata, domin hana zaman banza su samu abin dogaro da kansu. Mirabi Palace ta ware wannan ɓangaren ne na musamman domin ta koyar da ku sana'o'i kamar haka: gyaran jiki, gyaran amarya, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, kai har ma da gyaran bazawara. Duka za mu koya muku a ɓangarenmu na Palace. Har ila yau dai a ɓangarenmu na salon za mu koyar da ku wankin kai, kitso, lalle, wankin ƙafa da sauran nau'ikan abubuwan da kuka san ana yi a salon. Sannan a ɓangare guda za mu koyar da ku turarukan wuta kamar turaren ɗaki, turaren kaya, turaren wardrobe, turaren falo, kai da dukkan wani nau'ikan turaruka da kuka sani za mu koyar da ku a nan Mirabi Palace. Sannan a wani ɓangaren akwai masu sha'awar koyon sabulai da kuma mayuka, kama daga sabulun wanka, sabulun wanki, sabulun wanke-wanke, sabulun wanke mota da su ma sauran nau'ikan sabulai. Duka a nan Mirabi Palace za mu koyar da ku. Idan kina sha'awar koyon waɗannan sana'o'in, garzayo ofis ɗinmu da ke nan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, domin mallakar fom ki zama ɗaya daga cikin ɗalibanmu. Kar ki ce wai ba a gari nake ba, muna da online class wanda za mu koyar da ku a group kuma sannan ku fahimta kamar a gaban ku ake yi. Don haka ko a wane gari kike kuma ko a wace ƙasa za ki iya koyon waɗannan sana'o'in cikin sauƙi ki kuma mai da shi sana'a a cikin gidanki.
Sannu da zuwa. Ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ina anti, kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A. Wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasowa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki?
Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciyar mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali. Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci.
Na gani na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Ina tafi tafiya ce nake, gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami da sarƙa an jani zarge, wayo soyayya ta jani zarge, mai soyina ne za ka kai ni zarge, in na lalace kai ne, in ma na mutu ma kai ne, in ma na rayu kai ne. An yo mini zarge, an zarge zuciya ta zafi ƙona. Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, da yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, kuma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulle zarge, zarge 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 zarge.
Fatima, a ina kika samu jariri?
Jariri fa Jafar.
Jariri? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima.
Ke, a ina kika samu jariri? Za ki yi bayani ko kuwa sai ne miki dukan tsiya?
Kai haƙuri, kai haƙuri yaya.
Fatima, za ki faɗa mana gaskiya ko kuma a'a sai jikinki ya gaya miki? Fatima, so kike zuciyata ta buga?
Fatima, kada ki ci amana ta, Fatima.
Ban ci amanar ki ba, inna. Wallahi ba ni ce wacce ta haifi yaron nan ba. Mahaifiyarsa tana can cikin jeji sun kashe ta.
Ba za ki ma.
Haba Aliyu. Ka rabu da ita man, me ba gani a zaune a gurin a tsaye a gun ba?
Wannan da rashin mutunci? Ƙarya take yi. Mu za ki raina hankali? Waye san wasan ki a nan gurin? Za ki yi bayani ko sai na tattaka ki a wurin nan? Buɗe baki ki magana.
Jafar, gaske ne Fatima ta ce wadda na ɗora ta akan tarbiyya da ilimi, kuma ilimin guda biyu? Na kai ta har makaranta ta kwana ta musamman don ta kyakkyawar rayuwa, ita ce mai wannan abun? Yanzu Fatima, sakamakon da zaki min kenan? Duk irin burin da na ɗauka game da ke, ki samu kyakkyawar rayuwa, ki haifi zuri'a ta gari, in ga aurenki cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Yanzu sakamakon da kika min kenan, kika fara lalata rayuwarki, kuma mu kin taɓa tamu gabaki ɗaya duk iyalai kin ɓata mana suna. Shikenan yanzu dama ashe ɗan adam duk burin da yake yi shine kawai yake shirmansa, abin da shaiɗan ya ƙawata wa wasu, dan wannan ba Allah ne ya ɗora miki ba, shaiɗan ne da ke da shaiɗan ne kuka yi.
Baba.
Ke da Allah ki gaya min kawai, ni yanzu ni ne ki gaya min, ke kika haifi wannan?
Saki magana ko kuwa?
Wai kai me yake damun ka ne? Na gaya ma tun daga ni ga gata, ka rabu da ita, duka ba zai magani ba. Duk wannan abin da kake yi, ai na yi mata tarbiyya fiye da yadda na yi maka. Gashi abin da ta ja mana, ba duka ne zai maganin abin da kake ta aikata mana yanzu ba. Ko kashe ta za ka yi, ta riga ta cuce mu, ta ɓata mana suna. Na kashe kuɗina, na ɓata lokacina, na karɓi zargi na mutane cewa mu ba mu gada ba, me yasa na baki kika karatu irin wannan? Kuma ni duk da in kyautata rayuwarki, kuma yanzu shine wannan sakamakon da zaki mun. Da abin da mutum zai yi sai dai ya yi abin da zai iya kawai. Duk irin burina da tunanina game da ke ya tashi a banza, ba shi da amfani. Kin ɓata rayuwarki, kin ɓata rayuwarmu, kin ɓata rayuwar ma waɗanda zaki haifa nan gaba. Da na san haka ne ma na yadda ma ki yi ko alu ba zan yadda ki sani ba.
Wallahi babba ban aikata ba. Ba zan taɓa cin amanar ka ba. Wallahi ba ni ce wacce ta haife shi ba. Mahaifiyarsa tana can cikin jeji sun kashe ta. Idan ƙarya nake yi ku je cikin jejin ku duba. Ba zan taɓa cin amanar ka ba babba, ku yi haƙuri.
Zan miki uzuri guda ɗaya yanzu, amma ki tabbatar da cewa idan zancenki ya zama ƙarya, daga nan har lahira bana tare da ke kuma ba ruwana da ke. Uzurin kuma shine, Ali, ku je kai da Ja'far, ku shiga dajin nan duk karaɗe shi, ku tabbatar min da abin da ta faɗa ƙarya ne ko gaskiya, ko kuma ku duba Allah tsakaninku da Allah ɗin. Ku zo ku gaya min, ni kuma zan yanke hukunci.
Shikenan baffa, amma dai wallahi ni na san wannan yarinyar ƙarya take.
A'a, tabbatarwa shine magana ta gaskiya kawai. Ku je.
Na shiga uku, yau na shiga uku Surayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, wa ya kashe min Nafisa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa miki haka Nafisa? Da matsalar lafiyan da aka baku kenan. Wallahi duk wanda ya kashe min Nafisa ba zan bar shi ba. Kun ji na rantse wallahi ba zan bar rayuwar Nafisa ta tafi a banza ba, na shiga uku. Wanda Allah ya zan yin faɗa ma yaran na wannan magana.
Ki haƙuri Hajiya, mai faruwa ya riga ya faru. Allah ya ji kanki Anti Nafisa.
Na shiga uku Surayya, sun kashe min Nafisa. Nafisa yarinya mai haƙuri. An kashe min Nafisa kun kasa yin komai a kai. Allah ya isa tsakanina da ku.
Hajiya ki haƙuri. Bai kamata ki riƙa kuka a kan gawa haka ba. Za mu san abin yi a kai. Insha Allah wanda suka aikata wannan abu ba za su tafi firi ba.
Hajiya, tashi ku shiga ciki. Domin bai kamata kuna nan ba. Zuwan ku nan duk ya rikita kowa.
Kama hannunta ku shiga.
Ga Abba yana kira.
Ah, alhamdulillah, yauwa ka ɗauka.
Hello.
Hello, Abba. Eh, Abba, me yake faruwa ne? Ina ta gwada lambobin ku duka. Hello? Hello? Gaskiya sai da akwai matsala dole a gidan nan. Hankali na bai kwanta.
Ko ma me Allah ya sauya shi ya zama alkhairi, mu ji alkhairi a cikin zukatanmu. Ɗan nan haka. Zo mu haura.
Na gaya maka dama yarinyar nan ƙarya take yi, wahalar da mu kawai ta so ta yi. Ka gani ba abin da na gaya maka? Yarinyar nan dama na san ƙarya take yi wallahi, kuma wallahi jikinta sai ya gaya mata.
Amma dai yaya, ni ina ganin ya kamata mu yi haƙuri mu ɗan ƙara dubawa. Domin ni kaina jikina yana bani wani abu.
Ah, to me za mu duba bayan jinin da magani a jikinta? Yanzu kuma mun zo nan ɗin da ta ce ba mu ga kowa ba, gashi ba kowa. Na faɗa maka yarinyar nan wallahi raina mana hankali ta yi. Tashi mu tafi. Za mu ƙara duba, mu tafi kawai. Nawaye?
Haba dan Allah.
Zan hada da kyan baki matsa kin bani guri ba.
Ba zan matsa ba. Kenya kuma warta wala nyamuɗo ko ɗum. A ɗana ki din ladde baluɗa. Amma in zaka zo kana dukanta ba zai yiwu ba. Sai dai ka haɗa duka ka da ke mu. Haba, kaddara tana faruwa a lokacin da baka zata ba. Sai kai a cikin dokar daji kuna neman ta. Yanzu ta dawo, irin godiya da kuma Allah kenan.
Wallahi in baki matsa ba zan hada da ke, zan hada da ke.
Na yadda ka da ke ni.
Kai, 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 Aliyu! Kai, wani irin mahaukaci ne kai? Ka daki matarka? Saboda wannan lalatacce yarinyar baka da hankali? Kana ƙoƙarin ka ƙara shafa mana baƙin fenti na baƙin jini? Ba mu fita daga wani abun ba za ka samu a wani? Sha sha sha. Fita ka ba mutane waje.
Ya haƙuri kin ji, komai zai wuce, ya haƙuri. Bari in je in haɗa miki ruwan wanka kin ji, ya haƙuri.
A da Bilkisa. Dai wannan yaron zai samu gatan wankan da fi buƙatar shi ya samu fiye da ni.
Inna na ce ko za a ma jaririn wanka ne?
Allah ya kiyaye. Ba zan ɗau wannan ƙazantar da hannuna in ce zan masa wanka ba.
Bilkisu.
Na'am baffa.
Shi jariri in za a yi ma wanka ai da ruwan ɗumi ake ko?
Eh.
Ki ɗumama ruwa ki mar wanka. Ita ma ki kai mata ruwa da duk abin da ake wa mai matsala irin wannan ki mata.
To baffa.
Ba jaririn ne ya mana laifi ba, uwarsa ce. Allah ya miki albarka.
Amin baffa.
Barka da zuwa ɗakin duhu, mai wuyar fita. Rayuwa ta zo da sauyi kala-kala. Kai naka sauyin an samu akasi, an samu ɓallar hanyar ruwa. Ina da tabbacin a kowane lokaci ruwa zai iya wucewa da 'ya'yan da suka rayu a ƙarƙashin inuwar kanya. Barka da zuwa, Malam Umar. Hello, Bullet.
Hello, Hajiya.
Me yasa ka kashe ta?
Akasi aka samu.
Ina cikin da ke jikinta?
Mun harbe ta, jaririn kuma kuraye ne suka cinye shi.
Abba, me yake faruwa ne a gidan? Wa ya rasu? Abba, wa ya rasu, Abba?
Abba, da Allah ka wane ne rasu?
Na gani na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Na tafi tafiya ce nake, gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami da sarƙa an ja ni zarge.
Zayat, sai ku isa inda jama'a suke ku yi alwala domin jana'iza. Amma jana'izan za a yi ta sai nan da ƙarfe 2 bayan azahar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Damuwa ba shine komai ba. Yanzu abin da yake tsakaninmu da ita illa addu'a. Tun ba ma kai ba, mijinta. A taya ta da addu'a. Yawwa.
Ina so na je na kai da Hajiya.
To, ku shiga. Hajiya tana ciki, a tabbatar ba kowa tare da ita. Yawwa. Inna lillahi.
Assalamu alaikum.
Sannu Umar. Allah ya bi maka hakinka da gaggawa. Na wani irin zalunci ne, babu imani, babu tausayi. A halin da take ciki, a kashe ta, a kwakwale cikin da ke jikinta, sai ka ce ba mutum ba.
Hajiya, don Allah kukan nan ya isa haka. Jininki zai iya hawa, don Allah ki daina kuka.
Ki haƙuri Hajiya. Allah ya ji ƙan Nafisa. Jinin Nafisa ba zai faɗi a banza haka ba. Insha Allah. Sai Allah ya tona asirinsu.
Ƙwarai kuwa Zayya. Ni ba na ganin laifin kowa sai masu gadin gidan nan. A ce matar Umar za ta fita ba su ganta ba sai ka ce ta zama kiyashi.
Allah ya ji kanta.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba ki ji, Fatima? Ki gaya min gaskiya, kar ki kuma ha'inta ta. Wannan ɗan ɗan waye? Saboda ina son ki gaya min gaskiya ne domin mu maganta abin tun mutanen gari ba su ankara cewa akwai jariri a nan gidan ba. Kuma ina miki kashedi na ƙarshe, kar ki ƙara gaya min abin da zan je in bincika in tarar da ƙarya ne, ba za ki ji daɗi ba.
Haba malam, kana ganin renin wayan da yarinyar nan take mana? Ta faɗa mana inda jaririn nan ta ɗauko shi ko kuma ta faɗa mana asalin jaririn nan na waye ne taƙi. Wallahi tallahi idan kika sake ko sai na zaune akan jaririn nan ya daina numfashi.
A'a.
Bari in gaya miki.
A'a.
Saboda to na me muke ɓata lokacin mu malam? Muna ta mata magana muna tambayar ta ga zahiri mun gani. Na me za mu rinka tambayar ta?
To ai ba haka ake yi ba. Mu dai jariri bai mana laifi ba. Ita ce ta yi mana laifi, ta yi wa Allah laifi. Shi kuma jariri har wajen Allah ba shi da laifi. Idan ya girmama Allah ya raya shi, ya bi Allah zai iya riga limamin garin nan shiga aljanna. Amma ita ce take fuskantar wuta matuƙar wannan abin da ta yi gaske ne kuma bata dawo wajen Allah ba.
Dan Allah inna ku yi haƙuri. Ya gaskiya ta na gaya muku wallahi ba ni na haife shi ba. Dan Allah inna kar ki ce za ki fushi da ni, dan Allah ki haƙuri inna.
Kin ga? Kin ga Fatima? Idan baki daina bani haƙurin na ba wallahi sai na haɗa miki jini da majina.
Dan Allah babba ka bani dama in ɗauki jaririn nan in je in wullar da shi a bayan gari. Saboda ba za mu iya haɗa numfashi da ƙazanta a waje ɗaya ba. Idan mutane suka shigo mu ce musu me? Wannan banzan yarinyar ta je ta ɗauko mutane alaƙaƙai.
Wai shin ya aka ne ni ina magana ku kuna yi? Eh? Tunda ina nan ni ne nake magana ai ya kamata ku sauraron. Ke, ki gaya min gaskiya menene matsayin wannan yaron da kika zo da shi?
Baffa wallahi ba zan muku ƙarya ba. A gurin da na gaya muku a gurin mahaifiyarsa ta rasu, a gurin suka kashe ta. Ni kuma sai ta bani amanar sa Baffa, wannan ƙaramin yaro ne, ɗana ne kuma ina son sa bai san komai ba. Allah ma da
Dalla malama rufe mana baki dalla. Ke har kin mu za ki gaya wa Allah? Kin fi mu sanin Allah? Za ki zo kina mana rainin hankali kina wannan maganganun? Wallahi yadda nake jin haushin ki a cikin zuciyata ko da za a bani dama wallahi markaɗa ki zan yi a gurin nan.
Ali, kai kuma zan gaya maka wannan zafin zuciyar taka yayi yawa. Ba a son irin wannan zafin zuciyar. Kuma zafin zuciyar nan ba shi ne zai maganin matsala ba. Kuma nan kai kanka kai sanda kana yaro ba ka yi mana abubuwa marasa kyau ba, haka muka yi maka? Addu'a muka ringa yi ma muka ringa ɗora ka akan hanya haka zama nagari. Wannan yana nuna kenan kai ba za ka iya riƙe ƙannenka ba yayin da aka ce ba mu. Allah ma rangwame yake mana. To ina dalilin da kai ba za ka yi rangwame ba? Haba.
Amma malam kana gani fa yarinyar nan shirin zubar mana da mutunci kawai take yi fa.
Mutunci da rashin sa duka wani nufi ne na Allah. Idan mutum ba shi ya yi ba, Allah baya tuhumarsa da wannan. Sai abin da kai ka aikata shi ne Allah yake to. Amma dan wani yayi ya shafa maka, a gurin mutane ne kawai zai iya shafa ma, su ma marasa hankali. Amma a wajen Allah kana nan da martaba da darajarka. Ke kuma kar ki ga kaman ko ina goyon bayan ki, bana goyon bayan ƙarya, bana goyon bayan rashin mutunci. Amma tunda ba za ki gaya mana ba, to ki sani matakin da zan ɗauka a kanki daga nan har kiyama ba za ki ji daɗi ba.
Wallahi da dai in zauna in yi rayuwa da ke a cikin gidan nan. Wallahi gwara in rabu da ke Fatima. Ban taɓa sanin ciwon zuciya na haifa ba da tun kina ƙarama na rabu da ke wallahi. Amma yanzu ma lokaci bai ƙure min ba ai.
Inna, Min kan mi yi'a hunde ɗum en tokkirɗum sese sese, wataƙila ko Allah ya sa mu gano gaskiya.
Ɗume min tokkirta sese sese? Jafar? Ɗume on sese sese? Baƙin cikin da Fatima ta kunsa mana a cikin gidan nan, ko yardar da muka yi da ita ta ci amanar mu, shine za mu bi shi a hankali. Wani abu za mu bi a hankali?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hajiya Mira, ina zaune da mijina lafiya ƙalau, amma tun daga lokacin da ya yi aure gaba ɗaya ya juya min baya, baya kula da ni, baya cin abinci na, haka zalika baya shiga ɗakina. Wata kuma sai ka ji ta ce, Hajiya Mira, Allah ya jarabce ni da miji mai biye-biye da kuma neman mata a waje, ko me na yi ba na burge shi. Wata kuma matsalarta tana fuskantar cin mutunci da kuma zagi har ma da kyara daga wajen mai gidanta. Wata kuma matsalarta ita da dangin mijinta ne gaba ɗaya ba sa samun zaman lafiya. Wata kuma sai ka ji ta ce, Allah ya jarabce ni da hatsabibiyar kishiya wacce ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. Wata kuma matsalar ta zaka ji ta ce, Hajiya Mira, haihuwa ta ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗina ya lalace. Wata kuma tana cin dukkanin abin da ya dace kuma hankalinta a kwance, amma gaba ɗaya rama ta yi mata yawa. Mata mu farka, gyara shine mutuncinmu. Kamar dai kullum, ni ce likitar mata Hajiya Mira. Mata kenan, kun san kuna fama da dukkan waɗannan matsalolin, kuka kasa garzayowa Mirabi Herbs domin samun waraka akan matsalolinku, bayan kun san a Mirabi Herbs ne kaɗai za ku samu abin da kuke buƙata na dukkan matsalolinku? A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin sanyi na maza da na mata. Sannan a Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin gyaran breast. Haka zalika a Mirabi Herbs muna da maganin hips, sannan muna da maganin ƙara ƙiba. Akwai kuma masu fama da matsalar timbi, to muna da ingantaccen maganin da yake cire timbi sadidan na maza da kuma na mata. Ba iya nan muka tsaya ba, a Mirabi Herbs muna da ingantattun sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan kin san kina da wata matsala a gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, a Mirabi Herbs ne kaɗai za ki zo ki samu waraka akan dukkan matsalolinki. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Kamar dai yadda kuka sani, Mirabi Herbs muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba 9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene.
shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Sannu da zuwa, ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ni an ta ki manta.
Yawwa. Aha.
A. Wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasowa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciya mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke, kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan kwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara su, akwai garaɓasa ta Omo Laundry Mai Detergent Liquid Soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07075757091 ko kuma 07075757090. Ka sa oda a kawo ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ta yaya za a ce an zo an kashe Nafisa a gidan nan? A kan me? Wannan abun yana ɗaure min kai. Me haka yake nufi? Da za a zo a kashe matar aure a gidan?
Zayad, ina ma rasa abin da zan yi yanzu. Na kasa yarda wai Nafisa ce na ganta a kwance a cikin likafani ba ta numfashi. Ni ga baki ɗaya lamarin nan tamkar haɗuwar zafin rana da wucewar ta yake.
Masu gadin gidan nan, me amfanin su? Eh Umar, da har za a zo cikin gidan nan a ce an kashe matarka. Ai ba su da amfani kenan. Ba san aikinsu ba.
Zayad, kai abin da ya dace. Ka kira Siraj. Ka ce mai Allah yawa matata rasu. Ƙarfe 1 jana'iza.
Okay. Amma wannan lamarin yana ɗaure min kai.
Allah ya ji kanki Nafisa.
Akwai al'amuran da suke dole ne Ado ya san da wani abu.
Akwai abin da ya sani mai Ado mai gadi a gidan nan. Because shi ne yake gadin gidan nan. Ta ya za a yi wani ya shigo ba tare da ya sani ba? Sai da izininsa ake shiga gidan nan. Ina zuwa. Give me some minute.
Wa alaikum. A'a, Jumma, Adama, sannu mu. Sannu ai. Joɗe ne, ɗauko musu tabarma su zauna. Ku zauna. Zauna mana. Ke ma zauna. Matso ki ba su waje su zauna. Sannu go. A heɓi felle. Yawwa, sa musu nan tabarma, ɗauke ɗauke takalmi. Ɗauke ki sa musu shi nan gaba. Yawwa.
Alhamdulillah, Allah ya taƙaita wahala.
Min ngari min ngaɗan ma murna wartuki Fati babba.
Ayya, ga ta nan, na gode. Allah ya da ita lafiya.
Wa ina aka ganta?
Dawowa ta da kanta.
Fati hoore ma majja e ara luro sai ka ce suka.
Haba Jumme. Ki ce yaro mai rarrafe sai ka ce aljani.
Anya kuwa ko yaro mai rarrafe ba zai ɓata a jejin nan.
A ce nder ladde o majji. To ko ɓiɓɓe worɓe ya ɓe kula e ladde nde bare hanko debbo.
Wallahi.
Allah suddu asiri.
Amin amin, mun gode wa Allah kan.
Amma dai Fatima, an yi kwanan jeji ko ba a can aka kwana ba. Bari mu koma, mu muna da aikin daka.
Gari ya waye ko? Allah sarki, to na gode sosai. Ku gaida yara. Na gode ko sako usako min yetti. Kom ne wuro gon. Yawwa.
Kai, waye ga gawan Nafisa?
Yallaɓai, ni ne na ganta a bakin gate cikin jini jame jame, yallaɓai, wallahi.
Ina kuka je har Nafisa ta fita? Me aka kawo ku gidan nan ku yi?
Wallahi babu inda muka je, muna bakin gate ɗin nan a zaune, kuma babu wanda muka ga ya fita daga gidan nan wallahi, yallaɓai.
Kai Malam Ado, Kafin ka furta magana, ka tsaya ka yi tunani.
Yallaɓai.
Akwai wata hanyar ne bayan wacce hanyar nan da kowa ke biya fita? Ko ina so ku sani, za ku amsa tambayoyin nan kuma za ku gaya mun inda ku je a wannan lokacin nan.
Yallaɓai, dan girman guda ne kai haƙuri yallaɓai, dan Allah dan annabi kai mana rai yallaɓai, dan Allah kai haƙuri haƙuri yallaɓai.
Malam Ado, tashi ka fita. Kai dakata, you can get up and go. Ku tashi ku tafi. Kai, zo ka ɗauka takalminka. Kuma pick your shoe. Zo nan. Zan yi duk yadda zan yi domin in nemi wanda suka kashe Nafisa, domin su girba abin da suka shuka. Zan nemo duk wanda ya ruguje mafarkin da ka daɗe kana yi domin ya zama gaskiya. Ba zan bari ba. Umar, take it easy. Insha Allah, duk wanda yake da sa hannu a wurin kisan Nafisa, da yardan Allah sai mun kama shi.
A'a. Fati, ki ba ma yaron nan nono ya sha mana.
Ba zan iya ba, Adda.
To yanzu a haka za a bar shi da yunwa? Ga wannan madaran ki dinga bashi. In ya ƙare sai a ƙara wani anjima.
Adda Bilkisa, ina son yaron nan, bana son wani abu ya same shi, ki taimake ni dan Allah.
Fatima, ba damuwa, bari in je in kama ma Inna aiki.
Haris, a sani na kai ba gwanin yawo ba ne. Ka fi kowa kusanci da Nafisa. Ta yaya za a yi har ta fita ba tare da ka sani ba?
Wallahi Zayat, ka bari kawai, dan ni har yanzu abin nan ji nake kamar Anti Nafisa tana cikin gidan nan bata mutu ba. Dan da muna mata sallah ba gani nake a zuciyata kamar daren ta ma motsi take.
Haris, ba a mutuwa ƙarya. In ka ji an yi mutuwa da gaske ne. Babban abin da ya fi damuna a nan shine yanda mai kisan da ya kashe ta kuma ya raba ta da abin da yake cikin cikinta.
Wato Zayat, gaskiya kowane ne wannan ya cika azzalumi, ya cika ƙarshen rashin imani. Masu gadin gidan nan fa kasa yin komai suka yi. Kisa wani irin kisa aka irin kisa na masu shan jini. Kamar dama kawai so ake araba ta da ɗan da ke cikin jikinta.
Ƙila lokacin da ta fita masu gadi suna masallaci, idan kuma ya kasance masu shan jini ne, zan mai tabbatar maka da cewa sun sha jini na ƙarshe. Amma idan kuma aljini ne, zan iya fito na fito da shi domin in ga na ƙwato mata 'yancinta.
To amma ka san me ke ɗaure min kai? Ta yaya za a yi a ce su shiga masallaci ga baki ɗaya gidan babu kowa? Eh, ni ma jikina yana fara bani cewar gaskiya da sa hannun wani a cikin wannan abin nan. Sai dai dole za su iya kasancewa masu shan jinin gaskiya.
Kaga, masu shan jini ba sa harbi da bindiga. Dan an harbe ta kuma an ɗauka ɗan da yake cikin cikinta. Baya nufin matsafa ne, yana nufin tsantsar zalunci ne na irin mutanen da muke rayuwa da su na yau da kullum.
Haka ne, da wannan.
Ba wanda ya fi ban tausayi sai Umar. Kuma na ɗau alwashin cewa in Allah yarda da ja'i Rasulu sai na ƙoƙarin na kama maƙiyan Umar, na haskaka mashi su saboda san irin zaman da zai yi da su.
Alhaji, wannan ko da haƙƙinsa kaɗai ma aka bar mutum wallahi ya shiga uku.
Gaskiya ne. Ni ina ganin ya kamata in shiga daga ciki domin in kasance tare da shi, in ɗan ƙara kwantar masa da zuciyarsa.
Allah, idan ka shiga kada ka bar shi cikin damuwa. Babban dalilin abin da ya sa na kasa zuwa gurin kusa da shi, in na shiga, in na je kusa da shi, damuwa ƙara taruwa take a tare da ni.
Haka ne. Zan iya ƙoƙari na in tausasa masa zuciyarsa, kuma in Allah da komai zai wuce kamar bai faru ba da yardan Allah.
Yanzu baba, ya za mu yi da jaririn nan a gidan nan? Ni wallahi baba, idan na fita aka min magana ji nake yi kamar mutanen gari sun san abin da ke faruwa a cikin gidan nan namu. Kawai shiru aka yi mana, ba a yi mana magana ba.
To, Aliyu, wannan tunani ne naka na ƙuruciya. Amma yadda mutane suka lalace yanzu mafi yawa, inda a ce mutanen garin nan duk sun san labarin nan, da ko aron wani abu ka je nema daga nan gidan ba za a bayar ba. Don haka ni duk abin da ya samu mutum dai, musamman abin da ba shi ya jawo ba. Fatima da ‘yata ce, ni na haife ta, kuma ni ne mata tarbiyya. Kuma wannan makaranta da na sa ta ba na sa ta ba ne don wani abu mara kyau irin wannan ya faru. Babu wata tarbiyya da take ɗorewa wadda ba ilimi a tare da ita, shi yasa kawai na kai ta.
To, ni dai a gaskiya fi sabilillahi malam, ba zan iya zama a cikin gidan nan a ƙauyen nan ina tare da shege a hannuna kuma da Fatima ba. Sai dai fa a san na yi gaskiya.
Magana ta Allah, barin jariri a cikin gidan nan ba mutunci da kimar mu kaɗai zai taɓa ba. Baba, har kai ma sai ya shafe ka, domin mutanen rigar nan suna ganin ka da mutunci.
Ina mai tabbatar maka in aka ci gaba zama a haka sai an kai wani lokaci da fita ma sai ta gagare ka.
Aliyu, zuciyar mutum gaibu ce a wajen mutum. Amma da ana bayyanar da ita mutane su gani, in ka ga abin da yake zuciyata saboda sakamakon wannan abin ba shi da kyau. Na sani dai wannan lokaci ne na kusantowa alƙiyama domin mutane sun ɓaci da yawa. To amma Allah shi ne shahidi. Na yi iya abin da zan yi, na yi tarbiyya. Wanda duk ya haifar da wannan abu ni tsakanina da shi Allah ya isa, ba zan taɓa gafarta masa ba duniya da lahira.
Malam, ba wai kai ne ba za ka yafe ba, ai ni kaina ba zan yafe ba. Duk da dai wannan abin da yake ta faruwa, ni ban ga laifin kowa ba illa laifin Fatima. Yanzu Fatima kamar yadda Fatima take da ta fito daga tsatson Fulani, a ce wai har za ta zauna wani namiji ya aikata mata irin wannan. Shin a duniya ya ilahi, waye ne kuma za ka ƙara yadda da shi? Waye abin yadda kuma?
Wayannan maganganun duk ba su ne za su yi maganin wannan matsala ba. Mu nemo mafita kawai, Allah Ubangiji ya ba mu tunanin da za mu bi mu fita daga wannan ƙangi na masifa.
To baba, ni ina ganin ga shawara.
To.
Me zai hana mu ɗauke shi a kai shi gidan mai gari? Sai a ce tsinto shi akai a can, ko kuwa?
Ta yanzu Aliyu, banda ƙuruciya, idan aka ɗau yaron nan aka kai shi gidan mai gari, ai ka ce da mutanen gari gaba ɗaya su zarge mu, domin ka ga mai gari yana da 'ya'ya yana da matansa. To kana jin za a ɗau jariri daga gidan nan a kai gidansa asiri ya rufu? Ba zai yiwu ba. A nemo dai wani abu kawai daban wanda zai iya yiwuwa.
To sai in ɗauke shi in yi buga sammako sassafe in tafi da shi birni. Kafin ma mutane su tashi na kai inda zan isa.
Wa za ka kai wa abin nan?
Gidan marayu mana.
Wane ne zai kai shi? Ta yaya za a fita da shi daga cikin garin nan a ce ba tare da kowa ya gani ba?
Eh, ni ina ganin yadda za a yi shine in yi sammako sassafe kafin kowa ya tashi na ma kai inda zan kai sai in je in kai shi.
To, ina ganin wannan shawarar da ta fita baya, ta fita baya inganci. Ita ya kamata mu bi kuma mu bi da addu'a. Ubangiji Allah ya mana sakayya, Allah kuma ya fidda mu.
Amin ya Allah.
Alhamdulillah, ni yanzu har na fara jin zuciyata ma ta fara samun nutsuwa. Yawwa.
To Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin.
Amma dan Allah ka yi ƙoƙari ka riƙa cire damuwa a cikin ranka kan wannan abin ya zo ya haifar maka da wata cutar a dalilin damuwa.
To, ka san ita damuwa Allah ya halicci ɗan adam kowa da irin yadda yake ɗaukar ta. Wani idan matsala 10 ta same shi wata cuta ma za ta iya kama shi, wani kuma sai guda 100 ta hau kansa ba ma za ka gane ba kai na kusa da shi. To ba yadda za mu yi, dole ranmu ya ɓaci, amma dai za mu koma ga Allah mu yi addu'a mu roƙe shi afuwa, ita kuma yarinya Allah ya shiryar da ita.
Gidan marayu? Gidan marayu ba. Ina, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole na san duk yanda zan yi. Dole na yi duk yanda zan yi na kuɓutar da yaron nan ko da kuwa hakan zai zama silar dakatar da farin ciki na har abada. Ina, ba zai yiwu ba.
Amma Hajiya, ta yaya aka kashe ta? Wannan gaba ɗaya ba shine plans ɗinmu ba.
Surayya, tsautsayi da ƙarewar numfashi su ne silar tafiyarta.
Na san rasa cikin matarsa sai ya fi komai ɗaga mai hankali.
Kuma ya rasa cikin nan har abada. Yaron nan yana wasa da kura ne, a tunaninsa ba mai cutarwa ba ce. Igiyar tsumma na cilla mishi, a tunanina hankalinsa da wayansa zai sa ya guje mata. Sakaran sai ya sa hannu ya kama, sai ya faɗo a gabana ya ragargaje. Idan ana maganar al'amari babba, Ai ba a magana babban ƙaramin ƙwaro. Cikin me? Cikin da tuntuni an aika shi lahira.
A'a Hajiya, babu mai tabbacin cewa wannan cikin ya baƙunci lahira. Saboda sun kawo ta babu ciki kuma babu alamar wata yaron da aka haifa. Ya kamata a ce ki bincika ki ji ina aka kai cikin. Idan an haife shi babu rai, ya kamata a ce an kawo gawarsa yadda aka kawo gawan uwarsa. Ta ya za a ce an kashe uwa kuma a kawo gawa babu cikin? Sannan kuma kina tunanin mu samu nutsuwa? Magana fa ake ta jinin Yaya Umar fa.
Shi Umar ɗin wane ne shi? A cikin kayan miya waye? Idan tattasai ne, ni tarugu ce. Surayya, sai yaushe za ki gane cewa ina amfani ne da masarrafi wajen sarrafa ƙoƙona? Kin taɓa ganin kuskure a cikin aikina?
Me Bullet ya ce miki akan jaririn?
Ni ce fa Barakatu mai abin mamaki. Ko dila nan ya ganni ya banni, in dai a fannin wayo ne. Na bari ne ki gama hawa sama da haukarki cikin tashin hankali, sannan in sa tarkona in sauko da ke ƙasa.
A ruɗe nake tun bayan bayyanan gawar nan da kuma yadda na ga Yaya Umar ya shiga damuwa ya bani tsoro. Ban taɓa tunanin zai shiga damuwa haka ba.
Idan na ga Umar a cikin damuwa da baƙin ciki, a ranar kasancewa nake cikin farin ciki da annashuwa.
Hajiya, kada mu sauka akan layi. Me Bullet ya ce miki?
Na gani, na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Na tafi.
Ba zan bari a raba ni da kai ba, ba zan bari kai kukan maraici ba. Na yi wa mahaifiyarka alƙawarin kula da kai. In dai har ka ga na saɓa, to sai dai in ba na raye. Ina son ka Umar Faruk. Zan yi komai domin in ga na saka cikin farin ciki. Zan sadaukar da nawa farin cikin saboda na ga kai ka samu farin ciki. Yaya Aliyu, ba zan taɓa bari ka raba ni da ɗana ba. Sai dai ni na haƙura da ku domin cika alƙawarin marigayiya.
In ma na mutu ma kai ne, in ma
Wallahi ba za ku taɓa min yaro ba.
Fatima, kenan ya tabbata da gaske wannan yaron ke kika haife shi?
Kowa ya juya min baya, kowa ya kasa fahimta ta. Amma Jafar, kai ma juya min baya za ka yi kenan?
Ba zan juya miki baya ba Fatima. Amma sai dai da gaske abin da ya faru da ke ya bani mamaki. Ki bani labarin ya aka yi wannan abin ya faru da ke.
Ta yadda ƙaddara ta yi sanadin zuwa na duniya, haka ƙaddarar wannan yaron take. Ko da yaron nan baya yin magana, na tabbata zuwa yanzu ya fahimci irin rayuwar da ake yi a duniya. Zuwa joni kowa mai jaɓata da mai mana ɓiɗɗo munyo Amma Jafar. Na gode da tausayawar da ka min. Na gode da ka iya kusanto inda nake. In ko inniraaɓe ɓe miyan ɓe ga'ayi an a wa'aniya. Na san har zuciyar Baffa ba haka ya zo ba. Amma ƙaddarar wannan jinjirin ta canza komai.
Na fahimce ki Fatima. Amma gatan da zan iya miki guda ɗaya ne kawai yanzu. Huɗuban da zan yi wa wannan yaron.
Amma Jafar, ka yi alƙawari ba za ka cutar min da shi ba.
A gabanki zan yi huɗuban. Idan na gama kuma in miƙa miki shi. Wanne suna za a raɗa masa?
Umar Faruk.
Fatima, ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka, kin ji?
Umar. Umar. Ka tashi ka sha magani sai ka shiga ciki ka kwanta ko? Kaga, ka cire wannan tunanin a zuciyarka. Zai haifar maka da wata matsala a zuciyarka.
Black tea kawai zan iya sha yanzu.
Black tea. Abincin da aka maka ko kullum ma baka buɗe ba. Ga plate ɗin ba a yi amfani da shi ba.
Ba zan iya ci ba sai bakina baya buƙatan duk wani abu mai nauyi, kawai black tea ɗin ya wadatar.
Ok to, ba dama, bari in shiga cikin samun marka da shi ko? Allah ya baka lafiya.
Don Allah ku.
Sun gaya min bayan ta haihu sun harba jaririn. Da suka muji motsi sai suka gudu. Da suka dawo sai suka samu kura tana cinye naman jaririn. Ya so su ɗauko ragowar masu kawo gidan nan sai suka fasa.
Kash!
Menene kuma?
Hajiya, me yasa baki saka sun kawo miki raguwan gawar ba?
Menene amfanin hakan?
Hajiya, ke fa kika ce baƙin cikin shi shine farin cikin ki. Uwa uba idan suka ga raguwan jinjirin jaririn zai sa su gamsu da maganganun Bullet.
Na so hakan, sai dai kuma na san Bullet bai taɓa yi min ƙarya ba. Don haka ki bar su je su yi ta neman cikin da tuntuni ya zama halakakke. Idan ya damu ya bi su can lahira. Nafisa da mun riga mun kashe ta, sai dai kuma wata Nafisa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly
Domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun su a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Lafiya ita ce ginshiƙin rayuwa, amma sau da yawa muna sakaci da ita.
Domin zama lafiya da kuma gudun kamuwa da cututtuka, sai ka kiyaye waɗansu abubuwa. Kaɗan daga cikin abubuwan su ne: cin abinci mai kyau kamar 'ya'yan itatuwa, kayan lambu da kayan hatsi, shan ruwa mai tsafta, gujewa cin abinci mara tsafta ko kuma wanda ya lalace. Ka yawaita motsa jikinka domin samun lafiyar jiki, samun isasshen bacci, sannan kuma ka rage wa kanka damuwa. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa, za ka rage yiwuwar kamuwa da cututtuka sosai.
Waɗansu suna fama da cututtuka ba don babu magani ba, sai don rashin sanin inda ya dace su nemi maganinta. Lokaci ya yi da za ka kula da lafiyarka da ta iyalanka ta hanyar da ya dace kuma mai inganci. Barka da zuwa Nurfan Herbal Medicine. Nurfan Herbal Medicine cibiya ce da ta kware wajen ba da ingantattun magungunan gargajiya daga itatuwa, tsirrai cikin tsafta da kulawa. Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi da akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, da kuma ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matsi, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar ta gaba ɗaya, zazzaɓi, murar maƙogwaro, ciwon jiki da sauransu. Idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan alamomin da na zayyano, to tabbas kana da ciwon sanyi. Dubban mutane sun amfana da magungunanmu kuma sun samu sauƙi da lafiya mai ɗorewa. A Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magunguna kamar haka: maganin sanyi, maganin olsa, maganin basir, maganin hawan jini da maganin ciwon siga. A Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan maza. Ina mazan da suke gagara wajen biya wa iyalansu buƙata a cikin gidajensu? Idan har kuka zo Nurfan Herbal Medicine, muna da ingantattun magungunan da za mu ba ku ku yi amfani da su, ku kuma warke da izinin Allah. Nurfan Herbal Medicine, a nan ne maza suke zuwa su samu warakar matsalolinsu na cikin gida. Domin Nurfan Herbal Medicine muna da ingantattun magungunan maza waɗanda maza suke sha su yi amfani da su su kawo ƙarshen dukkanin wata matsala ko kuma damuwar da take cikin gidansu. Ina mazan da suke gagara biya wa iyalansu buƙata? Ina kuma mazan da suke aikata abin da Allah ya hana, wato istimna'i? Ina kuma mazan da suke fama da ƙanƙantan halitta? Kada ka bari cuta ta hana ka jin daɗin rayuwa. Ɗauki mataki tun wuri domin lafiyarka ita ce dukiyarka. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, hawa na biyu, ofis mai namba 4. Sunana Dr. Yakubu Muhammad. Ni ne shugaban cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Nurfan Herbal Medicine, magani yardar Allah.
A ɓangarenmu na salon muna kitso, muna gyaran kai. Idan kika zo Mirabi Palace, za mu wanke miki gashi. Ko kuma dark spot.
Ki garzayo nan Mirabi Palace wanke miki fuskar ta dinga ƙyalli kamar madubi. Ko kuma idan kin shafa mai kuraje suka feso miki ko kuma mai ne ya daina amsar ki, za ki iya zuwa nan Mirabi Palace mu wanke miki fuskar ki.
Zarge hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayyo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba take na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge zarge.